أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ولا هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم.
الفصل العاشر. الأخلاق الحميدة عنده صلى الله عليه وسلم.
الفصل العاشر، fasali na 10, al-akhlaqul hamida, ɗabi'o'i waɗanda suke abin yabo. Duk wanda i wata ɗabi'a wacce wannan ɗabi'ar za a ce mai kyau ce, to in dai ba a wajensa ya ɗauko ba, to ba za a ƙidaya ta mai kyau ba. An fahimta ko? To akan akhlaqul hamida wannan fasalin zai yi magana. Akhlaqul hamida, an ce akhlaqul hamida, ɗabi'o'i ko tadodi waɗanda suke ababen yabo a wajen na'am.
وأما الخصال المكتسبة.
Amma ɗabi'o'i waɗanda suke abin nema, duk wanda ka gan shi da wata ɗabi'a wacce za ka ce wannan ɗabi'ar mai kyau ce, ko ta yi haka ne? Duk wanda za ka same shi da wata ɗabi'a kyakkyawa ko mara kyau, ko ya ta yi. Amma ɗabi'o'i na manzan Allah, to su da su ya zo da abinsa. Ana ganewa kuwa? Ana ganewa? Girmama mutane, mutunta mutane, ai koya ma ake. Haka ne? Haƙuri, juriya, kau da kai, afuwa, yafiya, ai duk koya ake. Ko dai ta hanyar da magabata za su nuna ma cewa abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba, ko kuma hanya ta su riyaza, su komawa ga Allah a ainihin matsi kai, Ubangiji ya kimsa ma waɗannan abubuwa. Haka ne ko? Amma shi manzan Allah to da abin sai a gan shi. Kuma duk wanda ka samu yana da wata ɗabi'a wacce za a ce wannan ɗabi'a ce mai abar yabo, idan ka yiwo baya babu wannan. Sannan kuma a wannan ɗabi'ar, a cikin ɗabi'o'insa guda biyar na ɗan adam, za ka samu wata tafi wata, wata ta rigayi wata, da ba shi da kaza, an gane? To daga baya kuma ɗabi'o'in su ƙaruwa suke, kyawun nasu ƙaruwa yake, ko ba a gane ba. To amma shi manzo Allah ba wacce ta rigayi wata. An kiyaye? Na'am.
من الأخلاق الحميدة.
Min al-akhlaqil hamidati, daga ɗabi'o'i waɗanda suke ababan yabo, da ainihin laduba waɗanda suke maɗaukaka,
آداب الشريفة. اتفق جميع العقلاء.
wacce wato baki ɗayan masu hankula suka haɗu a kanta.
على تفضيل صاحبها.
A bisa fifita ma'abocinta, duk wanda ya zama yana da irin wannan ɗabi'a sai ya zama an fifita shi daga shauran mutane.
وتعظيم المتصف بالخلق الواحد منها.
Da girmama wato wanda ya sifatu da irin wannan ɗabi'a, ko da guda ɗaya ce daga gare ta.
فضلا.
A fifiko.
عما فوقه.
Koma bayan sama da shi.
وأثنى الشرع على جميعها.
Da yaban wato shari'a da ta yabu ko kuma yaban shari'a akan baki ɗayanta.
وأمر بها.
Wa amara biha, yayi umarni da ita.
ووعد السعادة الدائمة.
Da kuma wato samun arziki wanda yake dawwamamme.
للمتخلق بها.
Da wanda ya ratayo ya ko kuma ya ɗabi'antu da ita.
ووصف بعضها.
Ya wato wa wasafa ba'daha, ya sifata shashinta.
بأنه من أجزاء النبوة.
Cewa ɗabi'a mai kyau wani yanki ne daga yankuna waɗanda suke yanki na wato nubuwa.
وهي المسماة.
Wahiyal musammatu, su ne waɗanda ake ambato.
بحسن الخلق.
Bi husnul khuluqi, da wato kyakkyawar ɗabi'a.
وهو الاعتدال.
Wa huwa al-i'tidalu, shine daidaito.
في قوى النفس.
Fi quwwan nafsi, cikin ƙarfin rai, a baka damar da zaka samu ƙarfin ran da zaka yi wannan abu.
وأوصافها.
Da sifofinta.
والتوسط فيها.
Da yalwatuwa, wata wasu ɗume Fiha, a cikinta.
فيها. دون الميل.
Dunal maili, koma bayan karkatuwa.
إلى منحرف أطرافها. وجميعها كانت خلق نبينا صلى الله عليه وسلم.
Baki ɗayanta Allah ya tattare su ga manzan Allah.
على انتهاء في كمالها.
A bisa tikewa a cikin cikarta.
والاعتدال إلى غايتها.
Da kuma daidaituwa zuwa ga ainihin gayarta.
حتى أثنى الله عليه بذلك.
Har sai da Ubangiji ya yi masa yabo ko kuma ya kirari a gare shi da irin waɗannan wato ɗabi'o'i.
فقال تعالى.
Allah Maɗaukaki ya ce,
وإنك لعلى خلق عظيم.
Lallai kai ya Rasulallahi la'ala khuluqin, wallahi kana kan khuluqin azimin, wato wata ɗabi'a wacce take mai girma. An gane ko?
عائشة رضي الله عنها، نعم.
Ita wato ɗabi'a kyakkyawa, to idan aka ce da kai an samu abin da za a ce wannan mutumin kirki ne, to idan za ka gwama ɗabi'ar manzan Allah
صلى الله عليه وسلم.
Akan wannan, misali a ce mutum ne mutum mai kyauta, an ga ai ɗabi'a ce mai kyau ko? Ɗabi'a ce mai kyau, kyauta. To idan za ka ɗau kyautar manzan Allah, duk wanda ka ɗaga, ka ɗauko kyautarsa, ka ɗauko ta manzan Allah, sai ka ɗauka shi wancan ashe ba kyauta yake ba.
صلى الله عليه وسلم.
An fahimta ko? Shi yasa duk abin da kake nema, in dai wani zaka nema da ya baka wannan abin, to gaskiya ka tafi ƙofar manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ita ce garanti, kuma in an nema wallahi bayarwa ake. Dama Allah ya halicce shi ne don ya ta bayarwa. An fahimta ko? In dai so kake Allah ya baka, to fake a ƙofar manzan Allah. In kuma so kake kai ta shan wahala, to ita ka maka ne, wane wane wane, kai ta yi haka za ka yi ta shan wahala. Amma in ka fake a wajen manzan Allah,
صلى الله عليه وسلم.
Kamar da mu matafiyar mu take har yau, ba bambanci da ya faku da kuma bai faku ba, duka abu ɗaya ne. An fahimta ko? Abin da yake yana ta cikin mu da abin da yake baya cikin mu duka ɗaya ne. Har yau in ka fake da manzan Allah ka nemi abu, to ba za ka tashi babu ba. An gane ko?
قالت عائشة رضي الله عنها.
Nana Aisha ta ce, Allah ya ƙara mata yadda.
كان خلقه القرآن.
Ana tambaye ta ne aka ce menene ɗabi'ar manzan Allah, saboda yawan ɗabi'o'in sai ta ga dole za ta manta wasu, sai ta ce kana khuluquhu alqur'anu, ya ce ta ce ɗabi'arsa shine alqur'ani.
نعم، يرضى برضاه.
Abinda duk qur'ani ya yarda da shi, to manzan Allah a kansa yake, ya yarda da wannan abu.
سلم ويسخط بسخطه.
Duk abin da ya saɓawa ko ya sa qur'ani ya ce ahir, to manzan Allah Shi yake koya yadda za a bar wannan abu.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa.
بعثت لأتمم مكارم الأخلاق.
Ni an turo ni da na cika makarimul akhlaqu. Duk yadda ka sani in ana maganar makarimul akhlaq, to da ka tsaya wajen manzon Allah To duk mutumin da ka sani a duniya, idan za ka far ɗabi'o'insa, kafin awa 1 ko awa 2 ka gama zazzage shi, haka ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kuma abin da zai shaura bai ka faɗa ba. In ka ce da wani ya tashi ya sake maimaita akan wane, to in ya tashi maimaitawa sai ga kilashin kuke ta yi, maganar da ka faɗa ita yake sake maimaitawa, haka ne ko?
Na'am.
Duk kyawun ɗabi'arsa. Amma ɗabi'ar manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
idan ka zo ka faɗe ta, a baka awa 12, kada ɗaya ya kwanta ma, kai ta faɗa a ilimin da Allah ya baka. To idan ka faɗa kana gamawa, to da za a ce su makarimul akhlaq ɗin su fito, to sai ka ji wasu suna cewa ni baka faɗe ni ba, ni ma baka faɗe ni ba, ni ma baka faɗe ni ba, sai ka ga waɗanda ka faɗa ba su da yawa. Da Allah an gane?
Sallallahu alaihi
Saboda ai shi tattare masa akai. Saboda an tattare masa, Ubangiji ya san me ya shirya a annabi, sai ya ce laqad kana fi rasulillahi uswa hasana. Babu wani mahaluki da Allah ya ce kawai ku bi shi, bai ware kaza ku bi shi a waje kaza ko ku a'a, kawai ku bi shi. An fahimta ko? Shi yasa da aka zo a sallah ya yi raka'a biyu sai ya sallama, yana yin sallama, to ai shine ainihin sahibu shari'a ko? Saboda haka ya yi sallama, ba shi ya koyar da za a yi sallan ba. Ya yi raka'a biyu aka yi sallama, assalamu alaikum. Yanzu duk wanda ya zo zai mana sallah, da ya raka'a biyu a sallar isha sai ya sallama, za mu ce a subhanallahi, haka ne ko? Amma shi sahibu shari'a idan da ya raka'a biyu ya sallama, wa zai ce da shi wani abu?
Babu.
Me yasa? Ba mamaki ana tambayar sai to an rage ta. To yanzu akwai wani limami da zai ce subhan mal akramaka Allah, ko kuma liman ai raka'a biyu akai, a an rage ta ne. In ya ce an rage ta, sai a ce da shi to ai bai kamata ma ai wata doguwar magana ba ko? In an jima asuba ta ya zo zai sallah, sai a ce dan zo mana, an san yana da matsala ko ya samu matsala ko? Da ta ce kana makarimul akhlaq. Na'am.
قال أنس رضي الله عنه.
Anas ya ce Allah ya ƙara masa yadda.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
Mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance Ya fi kowa kyawun ɗabi'a, manzan Allah kenan.
أحسن الناس خلقا. صلى الله عليه وسلم. وعن علي بن أبي طالب.
An karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Misalinsa shi ma ya faɗi kamar haka.
مثله. نعم، وكان فيما ذكره المحققون مجبولا عليها في أصل خلقته وأول فطرته.
Ya ce ya kasance wato a ma'abota haƙaƙewa sun ambace shi, shi asali na manzan Allah sallama a halittarsa ko kuma farkon halittarsa, an gane ko? Duk waɗannan ɗabi'o'in a haka Allah yi shi, lam tahsul lahu biktisabi.
نعم.
Ba ainihin nemo su yayi ba, a'a, dama da abunsa.
نعم، ولا رياضة.
Ba kuma a riyada ba.
إلا بجود إلهي.
Face kawai baiwa ce daga ilahi Ubangiji.
وخصوصية الربانية.
Da keɓance-keɓance irin na Ubangiji.
نعم، وهكذا لسائر الأنبياء.
Haka nan shauran annabawa su ma duka haka suke da kyawawan ɗabi'u, mutanen kirki, kyawawa a jiki. Babu wani annabi mai gani dushi-dushi, babu. Babu wani annabi mai kambale, babu wani annabi mai ɗingishi, an gane ko?
نعم.
Shar suke kyawawa. Duk wanda ya ga Ɗaya daga cikin annabawa sai ka ƙara waiwayawa saboda irin zubin da Allah yi masa. An gane ko?
Na'am.
To amma a cikin kyawawa akwai wanda ya fi ko? To duk kyawun wani annabi, to idan manzon Allah ya zo sai kaga kyan annabi, an gane ko? Ka shagala da kallon kyan annabi fiye da shauran nasu, an gane ko? Saboda ya fi su komai.
Na'am. Wa man ɗala asiyarhum.
Wa man ɗala siyarahum, wanda ya leƙa tadodinsu ko tarihinsu.
منذ صباهم إلى مبعثهم.
Tun suna a halin ƙuruciyarsu, babu wani mutum da zai ce wai wannan annabi da ya zo ya ce ai abu Allah, abu manzan Allah, kai da ba tare muke da kai ba, ai da tare muke yi da kai ko, sai yanzu kuma zaka zo gaya mana. A duka annabawa sai Allah ya katangance su a halin suna ƙuruciyarsu, ba za su taɓa yin wani abu wanda za a goranta musu da wannan abun ba. An gane ko?
Na'am.
Kuma Allah baya jarrabar su da ciwon da za a goranta musu. An gane ko?
Na'am.
A ce wani yayi ciwo wanda mikinsa ya zama ko yana bashi ko yana wari, an gane ko? Kuma a'a, wani abu ya fito wanda zai zama abin kyama, an gane ko? Kaga annabin Allah aka jingina masa kayan maza, an ji ko? Da aka jingina masa, Allah da ya ga dama ya wanke shi sai ya wanke shi. Ya zo ya shiga ya yi wanka, ya cire kayansa, ya ɗora a kan dutse. Ya zo fitowa ya kama dutsen, yana kamawa dutsen sai ya matsa. Ya sake kamawa, dutsen ya matsa. Ya sake kamawa, dutsen ya a kai haka ya matsa. Ka sake matsa, ya sake. Yaya, ba da gudu za ka bi shi ba? Ya bi shi da gudu, shikenan ya biyo da shi ta inda kowa zai gani shin yana da shin ko bai da shi. An ji? Saboda haka duk annabawa, ko daga bacci ko mafarki kai aka nuna ma wani annabi wanda yake da wani abu abin kyama a jikinsa, an gane ko? Ba ce ba annabi ba ne. An ji ko?
Na'am. Na'am. حقق ذلك.
Na'am.
حقق ذلك.
An haƙaƙe wancananka.
كما عرف من حال عيسى.
Kamar yadda aka sani daga annabi, daga halayen Annabi Isa da Annabi Musa da Annabi Yahaya da Annabi Sulaimanu da wasunsu.
وموسى ويحيى وسليمان وغيرهم عليهم السلام.
Amincin Allah su tabbata gare su.
بل أرزت فيهم هذه الأخلاق.
Bari dai Wato an fitar da waɗannan kyawawan ɗabi'u daga cikinsu.
في الجبلة.
Tun a wato a halittarsu, a haka aka fare su.
نعم. وأودعوا العلم.
Wal hikima. Allah ya ba su ilimi, Allah ya ba su hikima.
في الفطرة.
Tun a fitra.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
وآتيناه الحكم صبيا.
Allah ya ce mun bashi wato alhukuma sabiya, rarrabe hukunci tun a halin yana ƙuruciya.
قال المفسرون.
Masu fassara suka ce
أعطى الله يحيى العلم.
Allah ya bawa annabi Yahaya ilimi A cikin littafin Allah Maɗaukaki.
بكتاب الله تعالى. في حال صباه.
A cikin halin ƙuruciya yana ƙarami Allah ya bashi.
نعم. وقال معمر.
Ma'amarun ya ce
كان ابن سنتين.
Annabi Yahaya ya kasance yana ɗan shekara 2 ko shekara 3.
أو 3. فقال له الصبيان.
Yara sun kasance suna cewa da shi:
لم لا تلعب؟
Me yasa ne baka wasa? In mun fito wasa kai baka wasa.
فقال.
Faƙala, sai ya ce:
اللعب خلقت.
Ni fa ba dan wasa Allah ya halicce ni ba.
وقيل في قوله تعالى.
Ya faɗa cikin faɗin Allah Maɗaukaki.
مصدقا بكلمة من الله.
Musaddiƙan, shi Annabi Isa abun gasgata, annabi Yahaya ko musaddiƙan mai gasgatawa ne me?
بكلمة
Bi kalimatin, da wata kalma nan nawa fa babu.
صدق يحيى بعيسى.
Saddaka Yahaya, annabi Yahaya ya gasgata Annabi Isa.
وهو ابن 3 سنين.
Yana ɗan shekara 3.
فشهد له.
Wato waɗannan yana nuna ma irin ɗabi'o'i na annabawa wanda ya sha bamban da ɗabi'o'inmu. Yanzu duk wanda ka makale a nan kace baka labarin sa yana shekara 3, zai wahala ya baka. Ko zai yi? Bai sani ba. Amma da annabawa suna yi, kai tun suna ciki ma. Wannan idan a nuna ma, in an yi magana sai wani ya ce da kai ga Qur'ani ya ce qul inna ma ana basharun mislukum, ko qul inna ma ana basharun mislukum, ko? To wannan yana nuna cewa annabi, kowane irin annabi ne a cikin annabawa, yana nufin misalin namu ne, ko kuma Allah yana tabbatar da cewa kwatankwacin namu ne. Ƙul, gaya musu, innama ana basharun, ni dai mutum ne, ko yuha mislukum, misalinku, yuha ilayya, ko kaga ya tabbatar ya kore, ko ba haka ba ne? Allah ya kiyaye.
Na'am. Fashahida lahu.
Fashahida lahu.
Annahu kalimatullahi.
Ya shaida gare shi cewa shi Annabi Isa wato kalma ce ta Allah wa ruhuhu.
Na'am.
Ruhi ne daga gare shi.
Na'am. Wakila.
Wakila aka ce.
Saddaqahu.
Saddaqahu, ya gasgata shi.
Wa huwa fi batni ummihi.
Shi ko yana cikin mahaifiyarsa.
Fa kanat Ummu Yahya.
Sai Ummu Yahaya ta kasance.
Taqulu li Maryama.
Taqulu li Maryama, tana cewa ga Maryamu.
Inni ajidu ma fi batni.
Tace da Maryam, baba Annabi Isa.
Na'am.
Tana da ciki, ita ma tana da ciki. Tace duk lokacin fa da na zo gurinki, nakan ji ɗan ciki na yana yunƙuri yayi sujjada.
Na'am. Ma fi batniki.
An ji?
Na'am.
Dala wannan duk ɗabi'a ce irin tamu? Ba irin tamu ba ce ko?
Na'am.
Ta ce wa huwa fi batni ummihi, inni ajidu ma fi batni, ni ina jin ina samun abin da ke ciki na, yasjudu lima fi batniki, yana yin sajada ga abin da ke cikinki, tahiyatan lahu, dan gaisuwa gare shi.
Na'am.
An gane ko?
Wa qad nassa Allahu ta'ala.
Hakika Ubangiji ya nassanta.
Ala kalami Isa
a bisa zancen Annabi Isa ga mahaifiyarsa.
Inda wiladatihi.
Yayin haihuwarsa.
Iyahu.
Shi kadai.
Bi qawlihi laha.
Da faɗinsa gare ta.
Alla tahzani.
Lokacin da hankalinta ya tashi, ta shiga tashin hankali, ga ciki ta haifa, ga yaro na hannunta, ta rasa damuwa, ta ce ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ina ma ta mutu kafin wannan wanda za a mantar da sab bakin ciki yayi bakin ciki kenan. Sai ya ce me?
Allah tahzani.
Sai ya ce Allah ta hazani.
Qad ja'ala.
Kada ki bakin ciki. Kada ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ko?
Na'am.
Na'am.
Ala qira'atin man qara'a.
A bisa karatun wanda ya karanta.
Min tahtaha.
Min tahtaha, akwai qira'a wacce ake cewa min tahtiha, akwai kuma min Min tahtaha, an gane ko?
tahtaha. Na'am. Wa ala qawli man qala.
Haka nan a bisa faɗin wanda ya ce.
Innal munadi Isa.
Hakika mai kiran Annabi Isa.
Wa nassa ala kalamihi.
Da nasi a bisa zancensa.
Fi mahdihi.
Fi mahadihi, a cikin wato zanin goyo kenan.
Faqala.
Faƙala ya ce.
Inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya.
Ni bawan Allah ne, kaga ai ko wata bai ba kenan ko? A ranan ne kai ko awa ɗaya ba ai ba.
Haqqu.
Sai gashi yana ni inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ataniyal kitabu, Allah ya bani littafi, waja'alani nabiyya, kuma ya sanya ni annabi, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, wa awsani bis salati waz zakati Ma dumtu hayya wa barran har zuwa ƙarshe ko?
bis salati waz zakati ma dumtu hayya. biwalidati
To sai mu tsaya nan.
Na'am.
Rana ita za mu shiga Magana shi kuma akan Annabi Suleiman da ainihin kissa da take ƙarƙashi. Alhamdulillah. Muna roƙon Allah. Na'am.